Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Gaskiya, wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda muke zaƙulo muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ni Rahama Kabir Ibrahim nake gabatar muku. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Istighfari, neman gafarar Ubangiji, yana da matuƙar muhimmanci wajen tsarkake zuciya da samun rahamar Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda yake so idan an bashi takardar ayyukansa gobe ƙiyama ta faranta masa rai, to ya yawaita yin istighfari. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Bayani kan hadisin: yawan neman gafara yana tsarkake zuciya da rage zunubai. Wanda yake istighfari da gaske, Allah yana yalwata masa rayuwa. Ramadan wata ne na gafara, don haka ana buƙatar mu yawaita astaghfirullah domin samun rahama. Haka kuma istighfari yana jawo sauyi ga rayuwar mutum, musamman a cikin watan Ramadan. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba.
Tafarki na gaskiya addinin Musulunci ne. Tafarki na gaskiya addinin Musulunci ne. Manzon Allah, Allah ya aiko shi da addini.